Kwanaki kaɗan bayan kama Murja Kunya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewa ya yi murabus daga shugabancin Hisba saboda gwiwarsa ta yi sanyi. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda masu kallon mu kuke gani daga majiya mai tushe, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shine kwamandan Hisba a jihar Kano, ya bayyana cewa ya yi murabus a ranar 1 ga watan Maris na shekara ta 2024 daga shugabancin Hisba saboda ya ce gwiwarsa ta yi sanyi, kuma yana ba wa gwamna haƙuri dangane da abin da ya faru. To sai dai al'umma da dama na ta yin cece kuce dangane da wannan faruwar al'amari. Hakan kuma ya biyo bayan wasu kalamai da gwamnan na jihar Kano ya yi dangane da yadda ya nuna kurakurai a yanda ita hukumar ta Hisba take aiwatar da shirye-shiryenta. Waɗannan bayanai dai sun fusatar da kwamandan na Hisba, inda ya bayyana cewa yana iya matuƙar bakin ƙoƙarinsa har da kuɗin aljihunsa don ganin cewa al'ummar jihar Kano ta samu saiti kuma ta gyaru. Inda ya bayyana cewa ya zauna da masu shirya fina-finai ya ba su shawarwari kuma sun ɗauki saitin hakan. Haka zalika ya kira 'yan TikTok su ma ya gana da su. To amma daga bisani sai aka ɗauko masa wasu maganganu, wato na wasu ayyuka da aka yi a baya a hukumar ta Hisba, inda al'umma suke ganin cewa ya kamata a ce waɗannan maganganu ba a bayyane aka yi su ba, sai a musu nasiha domin kuwa kuskure suka yi kuma za su iya gyarawa, kuma ba a ci gaba da yin wannan ɗin ba, a inda wasu daga cikin mutanen da muka tattauna da su suke gaya mana kenan. To hakan dai ya jawo dalilin da ya sanya kwamandan na Hisba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya bayani da bakinsa cewar ya ajiye wannan mukami kuma yana ba gwamna haƙuri, ya nemi masa addu'o'i akan gwamnatinsa ta samu nasara a nan gaba, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan muƙami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abin da muka yi na daidai, Allah Ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana.
Babu shakka waɗannan kalamai na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa sun so saran al'umma. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin a tashar ARA.